Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 44. Nan ko Hajiya Ƙarama ta ce, "Biyas, abun nan ba yana zuwa, abun nan yana zuwa." Ta ce, "Ai so nake ya zo, ina so ne ki tsotse shi yadda ya kamata saboda ba na so a ce ya zube a ƙasa. Kin ga kin tsotsa, kin ga ban yi asaran shi ba kenan. Amma yanzu ya zuba a ƙasa, kin ga ai na yi asaran shi ai." Ta ce, "Haka ne ka." Haka Biyas ya kama gashin Hajiya Ƙarama ya manna da ƙasansa. Ita ko gaba ɗaya tana jin abun na zuwa, na zuwa, na zuwa, na zuwa har ya shiga bakinta. Wani limshe idonta dai saboda wadda ta ji daɗin abun a bakinta. Ta ce, "Kai Biyas, abun nan ba akwai daɗi ba." Ya ce, "Ai na gaya miki ai tukunna ma." Nan ko Biyas ya zare sandan girmansa, wato wutsiyansa kenan, a bakin Hajiya Ƙarama. So kuma jikin gado suka tsaya suna facing juna, suna kallon kallon juna. Hajiya tana ƙare ma Biyas kallo, shi ma Biyas ƙare ma Hajiya Ƙarama kallo yake yi. Hajiya Ƙarama ta ce, "Wai ni kan kwana biyun nan kan ina ka je ne?" Ya ce, "Wallahi na ɗan je wani waje ne, akwai abin da nake son ɗan ƙarisa ne, shine na je na ƙarisa." Ta ce, "Amma shine kuma ka tafi ka bar ni? Amma ka san ai ina da buƙatan ka ai ko?" Biyas ya ce, "Na shirya kina da buƙata na to, amma ai kin san abun ne ya taso min emergency, shi yasa na ce to ya kamata in je in ƙarisa shi kafin kuma lokaci ya ƙure mini." Ta ce, "To shi kenan yayi, amma gaskiya ina da ƙorafi. Gaskiya bana so kana tafiya kana bari na irin hakan nan. Ka san kwana biyun nan halin da kuwa in shiga." Ya ce, "Haba Hajiya, ke kin shina ai baran taɓa tafiya na barki ba. Ke kin san dole sai na miki abin da kike buƙata kafin nan tafi. Amma dai yanzu ki yi haƙuri, na yi laifi. In Allah ya yarda kuma za a kiyaye na gaba." Ta ce, "Gaskiya da dai ya fi kan, haba dan Allah. A ce yanzu tsawon kwana 4 kenan ko 5 ban sha wannan kayan aikin naka ba. Bayan ban sha ba, sannan ban ji shi ya cika min marana ba. Wato ƙasan ɗan dabino na ya cika mini, na ji ina nishi da ƙyar ba. Kai ka san kana da kayan aiki mai kyau yadda ya kamata. Ba kowace mace bace da ta same ka a rayuwa ta bar ka gaskiya. Kai ka san da wannan. Idan ina tare da kai ina jin farin ciki mara misaltuwa. Ina jin a cikin shauƙi, shauƙi mai daɗin gaske. Sannan ina jin damuwa na gaba ɗaya ya yaye saboda kai sinadarin rayuwana ne, sannan kai mahaɗin rayuwana ne. Sannan idan kana buga min wutsiyan kan nan, ina ji gaba ɗaya ina shiga wani kogin daɗi na duniya. Ba na so a ce kana nesa da ni don Allah Biyas, ka ji ko?" Biyas ya ce, "To shi kenan Hajiya, babu damuwa. Ai ke kin san in Allah ya yarda da a kiyaye ko?" Sai to shi kenan. Yanzu Hajiya ina so in ɗan je in dawo saboda na ji kaman Hajiya Mami tana kira na. Hajiya Ƙarama ta ce, "Haba don Allah, me kuma ta kiranka? Don Allah ka tsaya dai mu ɗan yi abin da ya kamata kafin ka tafi." Biyas ya ce, "Da kin bari ne na je na dawo, in ya so sai in zo na yi miki abin da kike so." Ta ce, "Gaskiya ni wallahi in ka fita ɗakin nan ba tare da ka yi abin da nake buƙata ba, gaskiya zan ji babu daɗi saboda wallahi baka san halin da nake ciki ba." Nan kuwa Biyas ya ce, "To shi kenan, babu komai. Yanzu wannan yarinyar ɗin in ta tashi kuma ya kenan?" Ta ce, "To gaskiya dai kam in dai ta farka fa gaskiya akwai damuwa. To amma dai yanzu bana tunanin nan za ta farka yanzu gaskiya saboda kin san ta samu over tension ne in ke ga, saboda kin san yanayi na baccin yara wani lokacin ɗin, bare ma idan suna period, baccin su ba ƙaramin nauyi yake yi ba." Ya ce, "Okay, to shi kenan, ba wani abu. Yanzu kawai mu ɗan yi abin da ya kamata kafin nan sai ka wuce ko?" Biyas ya ce, "To shi kenan, babu damuwa Hajiya, ai yadda kike so a yi haka za a yi." Ta ce, "Gaskiya kan ya kamata dai kawai mu yi mai yiwuwa ne." Nan kuwa Hajiya ta wani jawo Biyas ta manna shi da jikinta. Ya ce, "Kai." Suna tsaye suna kallon junansu. Nan kuwa Biyas ya ɗan runkufo da kansa.
Ya haɗa goshinsa da na Hajiya ƙarama. Ya ce, kai Hajiya, irin wannan salo hakan nan kamar wanda ba ke ba. Ta ce, to me za a fasa, mutuwa ko hisabi? Kai ka san ya kamata a ce ina da salo kuma kai ma kana da salo. Ya kamata a ce mu dinga gamsar da junanmu jin daɗin duniyan nan, saboda daga duniya sai Kaduna, in ba mu ji daɗi mun huta ba sai yaushe ne za mu ji daɗi? BS ya ce, gaskiya haka ne kam, ke ma kin ce wani abu. BS ƙara kwanto da kansa yayi yana saka ƙwayan idonsa a idanuwan Hajiya ƙarama. Ta ce, kai BS, wannan irin kallo haka sai ka ce wanda yau ka saba ganina. Ya ce, ba haka ba ne, na kalli kin ƙara min wani kyau ne, kalle ki fa kaman ba ke ba. Hajiya ƙarama ta ce, kai, wannan irin zolaya haka ne? Ya ce, ba zolaya ba ne, ai ni ina gaya miki iya gaskiya ta ce. Ta ce, to shikenan, duk yadda ka ce, amma na san dai akwai zolaya a lamarin nan. Ya ce, ba haka ba ne, ke kin shina ai. Nan kuwa BS ya ce, to shikenan, duk yadda kika ce. BS ɗaukan hannunsa ya mai tarin albarka ya kama kumatun Hajiya ƙarama ya ce, wannan kumatun ɗin fa sun ƙoshi fa, sun yi luhu-luhu ba, kalle su fa kamar da ake hura musu iska, sun kumbura sun cika yadda ya kamata. Ta ce, ai wannan kumatun ɗin kai ma kana son haka ya kumbura, wannan ai mai sauƙi ne zai kumbura. BS ya ce, wai ni na isa na zan samu daɗin da kumatuna zai kumbura kamar naki. Ta ce, ai kawai na gaya maka kai na ba ga dama ba. Ya ce, to na ga dama yanzu ya zai? Ta ce, to in kana so ai zan sa ka hanya. BS ya ce, to shikenan, ba damuwa, ai wannan aikin ki ne, in kika ce zai yiwu ai zai yiwu. Ta ce, kada ka damu kai kan, ai wannan ba komai ba ne. Nan kuwa BS ya kalla Hajiya Mami ba tana mishi wani kallo da wani ranƙwasa da wani karairaya. Ya ce, Hajiya kenan a ransa, ai yanzu abin da zan yi miki sai kin gwammace ma in baki soma ba, saboda ba ƙaramin wutsiya zan baki yadda ya kamata ba, sai dai in kika yi sa'a kuma kika haye to shikenan. Nan kuwa BS ya ce, Hajiya, ni fa wallahi tsayuwar nan da muke gaba ɗaya gaba ɗaya ƙafafuwana sun yi min nauyi. Ta ce, to gashi kuma ƴarka tana kan gadon ɗin, ya kamata dai mu bari, ya kamata dai mu yi komai a nan, in ta kama mu yi shi a ƙasa a kan kafet, saboda kada mu sa mu hau gadon nan ta jiddire mu ko ta tashi. BS ya ce, ba ta tashi ba, ke dai kawai ki bar min komai a hannuna. Ce, to shikenan, babu damuwa. Nan kuwa BS ya ci gaba da soka hannunsa ta bayan Hajiya ƙarama yana shafa mata gadon bayanta, tana fama wani linshe masa idanuwa. Ta ce, kai, hannunka fa laushi wallahi. BS ya ce, ke ma ki bari, ai wannan bayan naki inda ke da laushi ga tsantsi, haba ki bari kawai. Nan kuwa BS ya jawo Hajiya ya manna ta a ƙirjinsa, ya ƙara ya tura ta ya manna ta da jikin bango, ya jawo ta jikinsa ya haɗa ta da bango, tana tsakanin bango da tsakanin ƙirjin BS, ya matse ta sosai a wajen ɗin. Ta ce, wannan irin matsa hakan nan, ka ji ko gaba ɗayan da hankali na ke faman tashi. BS ya ce, kar ki damu, ai an zo wajen ne, kuma kin san dole hankalin ki zai tashi, saboda kin san mun kwana wajen 4 zuwa 5 ba mu sha ɗumin jikin juna ba, to shi yasa da ake ji abun ɗin yayi wani kala. Ta ce, gaskiya kam haka ne. BS ya ce, to shikenan, kar ki damu, ai ni zan yi miki duk abin da kike da buƙata. Ta ce, to shikenan, ba komai. Ya ƙara matse ta a jikin bangon nan, dukiyan fulaninta yana mannan ƙirjin BS. BS wani laushi yake ji a ƙirjinsa. Ya ce, kai, wato Hajiya kin san wani abu ne? Dukiyan fulanin kin nan fa akwai su da laushi, kin ji kuwa? Ba hannuna in saka ba, amma ki duba inda suke min laushi a chest ɗina. Ta ce, ka bari kawai, ai nan ma wallahi yanzu kamar ma laushin nasu ya ragu. BS ya ce, ya ragu? Anya kina taɓawa kuwa? Ko da kin san ke dukiyan fulanin naki yana jikin ki ne, yasa ba za ki ji laushin nashi sosai ba. Amma yanzu idan ke taɓawa ai na ji laushin nashi ma ina kamar ƙaruwa yayi. Ya ce, bari zan taɓa in ji. Ta ce, za ka taɓa? Ya ce, a'a, ai gara in taɓa in ji ai. Ta ce, to ba matsala.
Nan kuwa ya ɗaga hannunsa akan lafiyayyen bayar Hajiya ƙarama, ya dawo da shi, ya jawo shi, ya jawo shi, ya zo da shi ta cikin riganta har ya zo kan dukiyan fulaninta, ya fara ɗan shafa su yana kewayewa. Wani laushi da gasken ya ji sun ƙaru. Ita kuwa a lokacin gaba ɗaya ji ta yi wani daɗi yana faman ziyartar ta. Shi ko gaba ɗaya dukiyan fulanin nata ya mai da su sigina. Sai wani faman mammatsawa yake yana faman lallaɓa mata dukiyan fulaninta. Ƙirjinta sai wani tsuma yake yi. Tana jin dukiyan fulanin nata na wani tsuma a ƙirjin nata. Shi ko duba da ya ga yadda take ta faman wani tutturo masa ƙirjinta, ya ce, "Wannan dukiyan fulanin naki fa ya kamata in matse sosai yadda ya kamata." Ta ce, "Ai gashi nan a hannunka." Ƙara matsewa yayi yana ta matse dukiyan fulaninta yana shafawa. In ya shafa nan ya matse nan ya gogi nan. Haka ya ci gaba da faman mammatse dukiyan fulaninta. Ya matse ya matsa ya kama sun cika masa hannu sosai yadda ya kamata. Ya ce, "Gaskiya wannan dukiyan fulanin kin nan ba baya ba." Ta ce, "Ko?" Ya ce, "Allah kuwa." Ƙara manno ta yi a jikinsa ya matse ta. Dukiyan fulanin nan ƙara matsuwa ya da jikin BS. BS kan me zai kuwa in banda ɗisar ruwa. Haka shi ma ya ji abu na fita a cikin sandan girmansa, wato wutsiyansa kenan. Wani yana fita. Ai gaba ɗaya kafin ta ankare gaba ɗaya BS ya jiƙa wandonsa jagwab saboda yadda shi fa already ma ya riga ya fara zubar da ruwa daga ƙasansa. Ita ma ko tana dab da hakan ɗin, kawai dai ba a je yadda ya kamata ba ne ya saka ruwan nata bai fara zuba ba. Amma a zahirin gaskiya ita ma ta jiƙe sosai matuƙa gaya. Haka dai BS ya ce, "To yanzu ai kin san na ɗan shiga wani yanayi gaskiya, in ba samu na yi abin da ya kamata ba wallahi akwai matsala gaskiya." Nan ko BS ya ce, nan ko Hajiya ta ce to. Ta fara zaɓule masa wani dogon wandon da yake jikinsa, ta saɓule daga shi sai sandan girman saboda ko gajeren wando bai saka ba. Hajiya ta ce, "Wai haka haka da wuri, ko gajeren wando babu a ciki?" Ya ce, "Ke dai bari, ni san halin da nake ciki. Ai gajeren wandon nan ba lallai ba ne ya zauna saboda gaskiya in na ce na ɗan saka shi a lokacin ɗin gaskiya za a samu matsala, kuma so nake kawai na ɗan yi abin da ya kamata." Ta ce, "Gaskiya ne." Rigansa ta saɓule ya zama daga shi sai shi. Shi ma ko bai ƙasa a gwiwa ba ya fara saɓule mata riganta. Ya saɓule shi ya yadda shi daga ita sai rigan breast ɗinta. Shi ma zaɓule sai ya yadda shi a gefe. Ya kama zaninta ya cire mata daga ita sai ɗan fatari, shi ma zare fatarin ya yi ya yadda shi a gefe. Sai wani ɗan fan kuma da yake jikinta. Gaba ɗaya fan ɗin nan ya jiƙe da ruwa saboda yadda BS ya kula tsabar ya jiƙe har da ruwa yake isa ta ƙasan fan ɗin saboda yadda Hajiya already ita ma ta fara kawo ruwa yadda ya kamata. BS ya ce, "Wai Hajiya, ya ga abubuwa suna ta ɗisa ta ƙasan ki?" Ta ce, "BS kai dai ka bari kawai, wallahi ni na san me nake ji. Ai in ana sallah ba a magana, amma gaba ɗaya na fita a hayyaci na wallahi. Ni ban san ma ta ya aka yi ruwan nan ya fara zuwa ba." BS ya ce, "Dama Hajiya ta ya za ki fara sanin ruwan nan ta inda ya fara zuwa bayan kin san gaba ɗaya kin faɗa wani duniya wanda ba duniyan mutane ba?" Ta ce, "To in na faɗa duniya ma ai laifinka ne, kai ka jawo." Ya ce, "Ni na jawo ko?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa kai ne ka jawo mana. Kana ganin da kake min wani salo da wani abubuwa wanda ni kaina ban san ta ina in ka nemo su ba. Da gaskiya ni ban san ka da wannan salo haka ba." BS ya ce, "To shikenan yanzu Hajiya sai in zauna a salo ɗaya, baran yi abin da ya kamata ba." Ta ce, "To haka ne kam, ya kamata ka yi abin da ya canja mana da ya zama na kai ma kana da salo." Ya ce, "To gaskiya ne." Aiko Hajiya ƙarama ta kalla faffaɗan ƙirjin BS, ta kalla gashi a kwance, ta fara masa tafiyan tsutsa da hannunta, tana faman shafa masa gashin ƙirjinsa. Wani limshe idanuwan sai ya ce, "Kai Hajiya ƙarama, wannan irin daɗi haka?" Ta ce, "Ai in dai sa mutum a daɗi ne, ai ban kai ka ba. Gaba ɗaya fa Ka sa ni a farin ciki a kwana 5 ɗin na cikin minti 15 zuwa 20 gaba ɗaya ka sa ni a cikin wani farin ciki wanda ni kaina ban san ta ina na fara ba. Ya ce, "Hajiya kenan, ai ke ne sila. Ki kalla fa kan ɗan dabinon kin nan inda yake wani ai nan ma fa tun kafin na kai hannuna kenan kansa." Ta ce, "Gaskiya ne. Allah sarki, duka duka ni ma a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode.